فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، a cikin karatun da muke cikin wannan littafi na Hiwarin Hadi, yau cikin ikon Allah za mu ci gaba inda muke tattaunawa game da tambayoyi ko tattaunawa da ta gudana tsakanin ɓangaren Ahlus Sunna da kuma ɓangaren 'yan Shi'a masu limamai 12, wanda in ba a manta ba, a cikin wancan zama muka yi bayanin tambayar farko da shi wancan ɗan Shi'a ya yi mai suna Dr. Al-Qazwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari, wanda ya yi wa Dr. Ahmad Hamid Alhamdan Al-Ghamidi rahmatullahi alai cewa wasu daga cikin sahabbai za su shiga wuta. Muka yi bayani filla-filla game da ma'anar da wannan hadisi yake nufi. To yau insha Allah ta'ala za mu ji tambaya ta biyu da shi wannan ɗan Shi'a al-Doktor Al-Qazwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari ya yi wa shi wannan malami na Ahlus Sunna mai suna Dr. Ahmad Hamid Alhamdan Al-Ghamidi, Ahmad bin Sa'ad Hamdan Al-Ghamidi, ya ba shi amsa a kai. Wanda kamar yadda muka faɗa, muna karatun ne a cikin littafin Hiwarin Hadi ma'a Dr. Al-Qazwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari. Mutumin ƙasar Iran ne shi wannan ɗan Shi'a. Shi kuma wannan Dr. Ahmad Sa'ad Hamdan Al-Ghamidi mutumin ƙasar Saudiya ne. Yake cewa ware da fi riwayatul muta'addida, ya cewa ya zo a cikin ruwayoyi mabambanta, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle ma'aiki tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: "Fatima bid'atun minni", lalle Fatima tsokanya ce daga ni. "Man azaha faqad azani", wanda ya cutar da ita tabbas haƙiƙa ne ya cutar. Ya ce wa ware da aidan, hakanan ya zo har ilau, anna Fatima hajarat aw ghadabat ala Abi Bakr as-Siddiq, cewa wai Nana Fatima ta yi fushi ko ta ƙauracewa Sayyidina Abubakar as-Siddiq, walam tukallimuhu hatta matat, ba ta yi masa magana ba har sai da ta mutu. Wa kama sarahtum, kama yadda ya zo kuma ya bayyana a cikin fi kalamikum, a cikin maganar ku, bi anna Fatima matat wa hiya ghadabana ala Abi Bakar, cewa wai Nana Fatima ta mutu tana mai cike da fushi ga Sayyidina Abi Bakar Siddiq. Yake cewa hadha la yunafi qawli ta'ala. To wannan kasantuwar na Fatima da ta yi fushi ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, shin ba zai kore faɗin Allah ta'ala da ya faɗa a cikin Alƙur'ani ba, cikin Suratul Ahzab, inda yake cewa: "Innal ladhina yu'dhuna Allah", lalle waɗannan da suke cutar da Allah, wa rasulahu, da manzansa. Sai Allah ta'ala a ƙarshen ayat sai ambaci azaba mai raɗaɗi da za ta faru a kansu. To sai malam yake cewa game da amsa akan wannan hadisin na Fatima, to akwai abubuwa kamar haka. Yake cewa hadisi Fatima radiyallahu anha, hadisin Fatima Allah ya ƙara masa yadda, innaha Fatimatun bid'atun minni. A yadda hadisin yake ba kamar yadda kaka faɗa bane ba. Ci annabi cewa lallai Fatima tsokanya ce da gani, yuribni ma rabaha wa yu'dhini ma azaha, abin da yake soyuwa gare ta yana soyuwa gare ni, abin da ke cutar da ita ni ma yana cutuwa gare ni. Yake ta sababa hadal hadisi, sababin wannan hadisi. Kowane hadisi, ko in ce kowace aya tana da sababin nuzul. Haka nan kowane hadisi shi ma yana da sababul wurud, dalilin da yasa aka yi wannan magana. To shi wannan hadisi ya ce kama huwa ma'arufin, kamar yadda ya zama ma'arufi ne a wajen Ahlus Sunna shi wannan hadisi. Ya ce inna Ali radiyallahu anhu, lallai sai na Ali Allah ya kara masa yadda, arada an yatazawwaja ibnatu Abi Jahl, yayi nufin ya auri diyar Abu Jahal. Idan ku haka ne, akwai wasu abubuwan kallo kamar haka. Ya ce lallai sai na Aliyu shine wanda hadisin nan aka yi faɗi hadisin a kan shi. Fa hal fi'luhu hala kana kufran?
Idan haka ne kenan, shin aikin Sayyidina Aliyu a nan wajen ya zama kafirci? Hashahu, wallahi ba zai taɓa yiwuwa aikin Ali radiyallahu anhu ya zama kafirci ba. Tambaya ce, idan aikin da Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya hana na Fatima gadanta, ya sanya ta yi fushi da shi, idan har za a ɗora masa wannan hadisi ya aiki a kan shi, to hadisin ai asali Sayyidina Aliyu shi aikin ya faɗawa, shine wanda ya yi niyyar auren ɗiyar Abi Jahal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Idan haka ne, shin yanzu Aliyu da ya yi wannan niyyar aiki, shin ya aikata aikin kafirci? To ai Aliyu bai aikata kafirci ba. Idan ka kenan Aliyu bai aikata kafirci ba, to shi ma Sayyidina Abubakar As-Siddiq a nan wajen aikinsa bai kasance kafirci ba. Ya ce hasha, Allah ya tsari Sayyidina Aliyu, Allah ya karama sai yadda daga haka. Wa inna ma arada amran mubahan fi shar'i, lalle shi Sayyidina Aliyu ai ba abin sabo ba, kawai shi yayi nufin yayi wani abin da ya kasance halal ne a gare shi a shari'a. Wa huwa ta'addud fi zuwa, shine yin mace sama da guda. Walam yakun ya'lam anna libnati Rasulillahi sallam khususiyatun khassa, bai sani ba cewa ita diyar ma'aiki Allah na Fatima tana da wata khususiya wanda ba a yi mata kishiya, inda tana tare da kai to ba za ka yi mata kishiya ba. To shi sai na Aliyu radiyallahu anhu bai san da wannan ba. Kaga abin da yake nan bai zama sabo ba. Walam yakun ya'lam anna libnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khususiyatun kasan fa qataba alaiha, sai je nemi diyar Abu Jahal. Fi'lu hadha bayna amrin thalatha, ya ce aikin Sayyidina Aliyu a nan wajen to yana ɗaya cikin abubuwa guda uku. Tabbas mu Ahlus Sunna ba ma kin Sayyidina Aliyu, ba ma zagin Sayyidina Aliyu, amma yayin da mutum ya maka tambaya to sai ka ɗore shi da jijiyar wuyansa, ka mai shi, ka bashi tambaya ko ka bashi amsa daidai da irin fahimtarsa, daidai da irin abin da zai iya fahimta. To sai ke ce an ya ƙona kufran, ko ya aikin Sayyidina Aliyu ya kasance kafirci ne, walam yuqbil bihi ahadun, to ba wanda ya fuskanci Sayyidina Aliyu da cewa wannan aikin da ya aikin kafirci ne. Walam yurid annahu aslama min jann, kuma bai zo ba idan ka ce ai kafirci ne amma daga baya musulunta, to ba taɓa rawaitowa ba Sayyidina Aliyu ya zama arni saboda wannan, balantana ya sake musulunta. Wa inna ma yakuna ma'siyatin fataba minha, to ko dai kuwa a fahimtar ku yan Shi'a wannan sabo ne wanda kuma shi Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya nemi tuba daga wannan sabo. Fa qabila tawbatu, sai aka amshi tubansa. Fa humiyat ma'asatuhu, sai aka shafi zunubinsa. Aw yakuna ijtihadan khati'an maghfuran lahu, ko kuma aikin da ya ijtihadi ne wa huwa maghfuran lahu, sai ya kuskure wannan ijtihadi kuma sai ya zama cewa an amshi tubansa. Mutum zai iya yin abu da ce kai kaza zan yi, to sai ya gano kazan nan ba shi ne daidai ba, sai ya bar shi. Kaga nufin da ya niyyar yin wannan abin, ka'ida za a sanya masa zunubin irada. To sai kasance to shi ma kansa zunubin idan bai aikata ba sai a shafe wannan zunubin. To shi ma sai na Aliyu an shafe masa wannan zunubi. Hadha al-fi'lu min Ali radiyallahu yadullu ala annahu ghayr ma'sum. Wannan aikin da sai na Aliyu radiyallahu anhu yayi na nufin auren diyar Abu Jahal ya yi mata kishiya ga Nana Fatima, ya kasance shi sai na Aliyu ba masumi ba ne ba, saboda ya nufaci yin aikata ba daidai ba, sai Allah ta'ala ya fargar da shi da harshen manzon Allah sai ya ƙi. To idan ku Aliyu bai kasance masumi ba, ka yake dukkan addinin Shi'a ya tashi daga aiki, saboda a ka'idar usul nasu idan ya kasance imami na farko bai kasance masumi ba, to haka kenan ba zai gadatar da wannan imamanci ba ga wanda zai zo bayansa. Ka kenan aikin da sai na Aliyu ya yi bai kasance ma'asumi ba, don haka addinin Shi'a ya tashi daga aiki. Anna Abubakar radiyallahu lam yaf'aluhu fi'lan mubahan an yaf'aluhu, yake ta lallai sai na Abubakar lam yaf'al fi'lan, bai aikata wani aiki ba mubahan wanda ya kasance aikin nan halal ne da shi gare shi, an yaf'alhu da ya aikata shi, wala yaf'aluhu kuma wanda ya kasance shi sai na Abubakar bai aikata wani aikin da ya kasance Halal ne a wajen shi kuma bai aikata wannan aiki ba. Wa inna ma fa'ala fi'lan wajiban. Shi sai na Abubakar a wajen hana na Fatima gadon ta a nan wajen bai yi aiki da halal ba, bal ya yi aiki ne da wajibi. Wajibi ne bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawa fihi hadisan annabihi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da ya rawaito daga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, huwa li shiddati hubbihi li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ya faru da tsananin san da sayyidina Abubakar yake yi wa mai gidansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khawfihi min rabbi, haka nan na da tsoronsa daga ubangijinsa. Wa inna ma fa'ila fi'lan wajiban. Rawa fi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa li shiddati hubbihi li rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa khawfihi min rabbih azza wa jalla. Ma kana liya'sihi wa qad sami'ahu yaqulu la nurathu ma taraknahu sadaqa. Saboda ya samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu annabawa ba a gadan mu, duk abin da aka muka bari wannan ya kasance sadaka ne. Hadal hadisi rawahu Abubakar wa Umar bin al-Khattab. Wannan hadisi kuwa ba iya Abubakar as-Siddiq ne kadai ya san wannan hadisin ba, shi kansa ya rawaito Abubakar Siddiq da shi Umar dan Khattab. Wa qad shahida alaihi Umar, kuma waɗanda suke tare da Umar bayan mutuwar sayyidina Abubakar sun shaida da wannan hadisi, ma'ana sun tabbatar da ingancin wannan hadisi, sun tabbatar da tabbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'ashatal anbiya, lalle mutanen annabawa, la nurathu, ba a gada mu, ma taraknahu sadaqa, abinda muka bari ya zama gado, abinda muka bari ya zama sadaka. Faminhum, daga cikin waɗanda suka shaida da wannan hadisi akwai Uthman dan Affana, akwai Aliyu radiyallahu anhu, shi kansa kenan sai na Ali mijin Fatima da aka ce ta ƙaurace wa Abubakar saboda wannan hadisi, da Al-Abbas baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka yana cikin Ahlul Baiti, wa Abdurrahman bin Auf, haka nan Abdurrahman dan Auf ya tabbatar da wannan magana, Az-Zubair dan Awwam ya tabbatar da wannan magana, Sa'ad bin Abi Waqqas ya tabbatar da wannan magana. Kaga Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, Zubair, Sa'ad bin Abi Waqqas, dukkaninsu suna cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, kuma dukkanin sun tabbatar da wannan hadisi. Haka nan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas dan Abdul Muttalib ya tabbatar da wannan hadisi, ba kargo bihi sun tabbatar da shi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Haka nan Imam al-Bukhari shi ya fitar da ayi hadisin a cikin An-Nawaqid, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam la nurathu. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Al-Fara'id, babin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba a gada mu, wa fil jihadi wal magazi. Haka nan ya fitar da shi a cikin littafin al-Jihadi wal Magazi, rawahu Muslim fil Jihadi. Haka nan Imam al-Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin al-Jihadi, babu hukumul fai'u, babu hukuncin fai'u. Wa qad sallamaha Umar ay amwal bani Nadr allati kana mimma afa Allahu azza wa jalla biha ala rasuli Ali wal Abbas liya fakhtalafa. Bayan tafiyar Abubakar, Umar ya kasance khalifa, to gonar Fadak ta kasance cikin abin da Allah ya ba da fai'unta ga Annabi. Kaga kenan da a ce ba a gadon Annabi da tana cikin kayan gado. To sai na Umar da ya zama khalifa sai ya bayar da jibintar lamarin gonar ga shi sai na Ali dan Abi Talib, ma'ana mijin na Fatima radiyallahu anha, ga shi kuma baffansa, shi ma baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbasu dan Abdul Muttalib. Sai suka samu saɓani, suka zo suna kusuma akan wannan gona. Sai abu na uku yake cewa anna Ali radiyallahu anhu ba'da an tawalla al-khilafa lam yughayyir shay'an mimma kana fi ahli shaykhaini falan yaqsim mirathan wa lam yu'ti al-Hasan wal Husaini shay'an minhu. Bayan tafiyar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ya zo, Sayyidina Ali shi ma ya zo a matsayin khalifa. Amma a matsayin wanda ya san haƙƙin cewa Nana Fatima tana da gado idan har gaskiya ne, to me yasa bai raba wannan gado ba, ya ba wa ɗiyanninta guda biyu, Alhassan da Hussein da sauran ɗiyannin Fatima? Me yasa bai ba su ba? Kaga kenan shi ma laifin ya hau kansa. Mimma yadullu ala annahu qad tahaqqaqa indahu qawl Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Cikin wannan rashin yin haka Ga Sayyidina Aliyu da bai ba, shi zai tabbatar maka da cewa aikin da Sayyidina Abubakar da Umar suka yi, Sayyidina Aliyu.